Assalamu alaikum wa rahmatullah, sannunmu da sake kasancewa cikin wannan sabon bidiyo. Wannan shine darasinmu na bakwai a series namu na internet. In ba ku manta ba, a bidiyon mu na shida mun yi bayanin abubuwa da dama, inda na ce a ƙarshen bidiyo na ce zan nuna muku yadda za ku kwafa rubutu ku mayar zuwa Hausa. Idan Turanci ne za ku kwafa rubutu, ko da layi nawa ne, ko da page nawa ne, za a fassara muku shi zuwa Hausa. In ma Larabci ne, in ma Sifananci ne, in ma Yorubanci ne, amma ban da Fulatanci. Amma muna sa ran insha Allahu za a kawo Fulatanci. So kai tsaye abun da za ka yi, za ka kwafa rubutun da kake so. Yanzu mu ƙaddara wannan nombobin ɗin ban san shi ba, na gan shi da Turanci ya ɗan min wahala haka, ban san yadda zan faɗe shi ba da Hausa, ko kuma ban gane lambobin ba, ina so a fassara min shi zuwa yaren da zan fahimta. Yaren da zan iya fahimta kuma shine Hausa. Kai tsaye abun da zan yi, zan zo wurin searching. Bayan na zo wajen searching, zan rubuta Google Translate kamar yadda kuke gani a nan, zan taɓa shi kai tsaye. Bayan na danna shi, zai kawo ni waje kamar nan. Kowa haka zai kawo shi. In baka taɓa aiki da shi ba, zai nuna ma detect language a nan. Wajen detect language nan za ka ɗauka, sai ka zaɓa yaren da kake so. Yaren da kake so kenan sai ka zaɓa a nan guri. So na sa English a detect language. Wajen English nan kuma sai ka mayar yaren da kake so. Yanzu mu ɗauka lambobin nan ina so a fassara min da shi zuwa Arabiya, sai in danna Arabiya. Kai tsaye ina danna Arabic, sai in zo nan gurin, tun da dama lambobin rubutu ne na Turanci, sai in danna paste tun da na kwafa lambobin. So kun kalla, ga lambobin nan a nan gurin an rubuta min, an fassara min shi zuwa da Arabiya. Sannan idan a ce baƙi yana ba wa mutum wahala, ga shi nan a nan gurin inda aka rubuta wannan ɗin nan, za ku iya karanta shi a nan gurin kamar yadda kuke gani. Kun ga cikin sauƙi abun zai zo muku da sauƙi. So yanzu mu ɗauka cewa ba na jin Arabiya. Yanzu ina so a fassara min shi zuwa Hausa, zan iya danna, zan zaɓi Hausa kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya nuna min da Hausa miliyan 300 kaza kaza kaza, ga shi nan. So kun ga wannan shine Google Translate. Za ka iya fassara yaren da kake so cikin sauƙi. Shi Google Translate yana da muhimmanci, yana da muhimmanci sosai da sosai. Sai dai idan ka zo ka rubuta abu ka ga ba a baka yadda ya dace ba, to kai ne baka rubuta ba. Misali a ce ka zo za ka rubuta ya kake, sai ka rubuta ya kake ɗin, ka rubuta ya daban, sai ka rubuta kake daban. So kun kalla abun, sai ka bi dokokin rubutu yanda ake rubuta shi, yanda aka yi rubutawa, yadda dokokin rubutun Turanci yake da na Hausa. Idan ka bi, to ba za ka sha wahala ba. Kun ga yanzu wannan dai gashi nan ya fassara mana shi da Hausa ne yanda yake. So kun ga wannan cikin sauƙi. Ko yanzu an ce ka karanta wannan, za ka ce 315,576,000. Kun ko mutum da mai jin Hausa ne zai gane wannan cikin sauƙi. To wannan kenan game da abu na farko. Yana da kyau a ce kowa, sannan za ku iya sauke application na Google Translate, gashi nan a nan wurin, za ku iya sauke shi ku ajiye shi akan wayanku. So abu na gaba mai muhimmanci shine, so da dama za ku ga cewa idan ka shiga wani website ko ka shiga wani waje haka, ka je ka yi register, za ka ga a sama nan za ku ga an rubuta something safe haka, an rubuta muku safe. To ya za a yi ka kashe wannan alama ta safe ɗin, ko kuma ya za a yi ka kunna shi? Wannan safe ɗin amfaninsa shine zai na maka saving password naka. Idan ka shiga waje kai sa username naka da password naka, kai creating account sabo. Mu ɗauka yanzu a Hassan Data na shiga, sai na register sabo. Idan wannan abun a kunne yake, za ku ga ya nuna min safe a saman nan. Idan ba kunne yake ba kuma, ba zai nuna min ba. To ya za a yi in kunna, kuma ya za a yi in kashe? Abun da za a yi shine zan danna ɗigo-ɗigo uku nan. Bayan na danna ɗigo-ɗigo uku nan, sai in danna settings. Ina danna settings, sai in zo in danna nan gurin password manager. So ina danna password manager, sai in jira ya buɗe. Yana buɗewa zai kawo ni waje kamar nan wurin. So a nan gurin ga alamar settings nan da kuke gani a nan, tambarin settings nan, sai ku danna shi. Kuna dannawa zai kawo ku waje kamar nan gurin da kuke gani. Wannan waje ukun za ku ga naku a kashe yake. So a kashe yake, idan ka zo ka same shi a kashe, sai ka bi ɗaya bayan ɗaya ka kunna. In ka kunna guda ukun nan, to duk inda ka shiga in ka yi rijistan abu sabo, za ka ga yana fitar ma da wannan alama ta safe ɗin. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Abu na gaba mai muhimmanci shine Askew. Askew yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Shi Askew shine idan ka shigo Google ka zo ka rubuta Askew haka, ka zo ka rubuta shi Askew haka, za ka ga zai ɗan karkace ne hakan nan. Kun gane? Idan kana searching, just shi wani trick ne kawai, ba wani wannan yake da shi cancan ba. Duk abun da zan duba a nan gurin zai kasance ya ɗan lanƙwashe hakan nan. Wannan shine Askew. Abu na gaba shine Google Gravity.
Google Gravity abu ne kawai wanda abun dariya ne zan ce, ba ma wani muhimmanci cancan yake da shi ba, amma dai yana da kyau a ce kun san shi. Shi Google Gravity, idan ka zo nan gurin ka rubuta Google Gravity, za ka kalla shafin Google ɗin gaba ɗaya ya ɓalle. So kuna rubuta Google Gravity, in ya fito muku haka, sai ku danna wannan na sama, sai ku danna wannan farkon abun da ya fitar muku nan, sai ku danna shi. Kuna danna shi za ku gani haka. Kana taɓa shi za ka kalla cewa wannan Google ɗin, kun gani, gashi nan ya wase. Yanzu kana haka, kana haka, kana ja, kana ja, za ka ga yana haurawa, yana haurawa. So wannan game da Google Gravity kenan. Kun ga gashi ma na ja na yi minimize. So Google Gravity yana da ɗan abun dariya ne kawai. Za ka na ganin shi yana ɗan ja. In ka danna wa'innan abubuwan, za ka ga waɗannan abubuwan sun rushe gaba ɗaya. Za ka bi kana jan su ɗaya bayan ɗaya sama, kana saisaita su yanda suka dace. So duka duka a nan za mu kawo ƙarshen bidiyon. Da wannan muke cewa wassalam, da fatan kun nishaɗantu. Allah taimaka. Masha Allah.